Zuwan mu mun yi iyakar ƙoƙarin mu cikin kwana 100 mun kau da wannan ta'addanci. To abin mamaki sai ga tsohon gwamna ya zo saboda hassada da baƙin ciki da tunanin cewa shekara 8 ya kasa kawar da wannan matsala, amma mu cikin ƙanƙanin lokaci mun kawar da ita. Ya shigo, yana shigowa yana mitin da barayi, yana sa ana kai a ga mutane. Amma na ja kunnuwan shi cewa kada ya kuskure koma wannan. Duk lokacin da ya shigo muka samu wannan matsala ta kashe al'umma, to lalle tabbas zan ɗauki mataki, kuma zan nuna mai cewa shi ƙaramin yaro ne, domin siyasa gama ya same mu cikinta. Yaro ne gare mu, yaron mu ne, kuma mu za mu ɗauka mai mataki. Ya san waye Matawalle, kuma ya san abin da nake yi.
Waɗannan bayanai da ka yi zargi ne, kana da hujjoji?
Ai hujja babba ma ita ce mun sa kwamiti na bincike wanda muka sa tsohon inspector da general na 'yan sanda MD Abubakar tare da dattijon jiha Dan Sadau, wanda kwamitin nan ya kira tsohon gwamnoni na jihar Zamfara. Abdulaziz ɗaya abe zo ba, Yarima da ya kira shi da ya kasance don mun yi aikin rashin shi ya zo ya huskanci kwamiti. Haka kuma Mamuda ya zo ya huskanci kwamiti. Duk sarakunan Zamfara sun zo, amma da Abdulaziz da yara ne babu wanda ke waje wannan kwamiti, saboda sun san da cewa su ke da wannan matsala. Don haka muna da rahoto cikakke yana nan, kuma za mu yi horar takarda wadda za mu hitar da matsayin gwamnati akan wannan rahoto na MD Abubakar. Kowa sai MD Abubakar ya kware wurin bincike, ya kai inspector general 'yan sanda, don haka babu da za a yi ma wani kage.
Idan kana maganar kamar ɗora laifi kan wani tsohon gwamna kuma zargi kan wannan matsala ta tsaro, wani zai ce gazawa ce.
Ai ba maganar gazawa. Ai inda ina gazawa da tun harko ban yi ba. Inda na waiwaye abun da ya ban kai halin da nake cikin yanzu ba. Amma na kasa waiwaya tai domin bai ko isa in waiwaye shi ba. Amma take-taken da yake zuwan shi uku a jihar Zamfara, duk zuwan da ya yi sai an samu tashin hankali, sai an samu kashin al'umma. Kahin ya zo babu wani abu da ake yi a jihar Zamfara. Amma mun fahimci, da mu da jami'an tsaro mun fahimci zuwa uku da ya Zamfara, duk wanda ya zo sai an samu tashin hankali. Don haka a matsayina na gwamna ba zan zura ido ba a salwantar da rayuwar al'umma akan siyasa. Ai ni ke mulki ba shi ke mulki ba. Don haka kamar da ne alkawali, duk ya koma shigowa Zamfara aka samu sabon hari ya shigo Zamfara, to zan gwada mai cewa lalle na hishi tsayuwa. Don haka wannan ba wai gaza ba ce, kuma duk da zuwan da yake mun tashi tsaye, tunda ai ba haka ya so ba, ai sun so ma a ci gaba da wannan abun.
Wasu na ganin matsalan nan ba sulhu ba ne, akwai 'yan sa kai da wasu suke zargi suna farma wasu, akwai kuma Fulani da ake ganin gwamnatin ka tafi ba ɓangaren Fulani.
Ai 'yan sa kai su kansu sun dawo da bindigogin. Sannan shin wasa 'yan sa kai Abdulaziz ya kirkiro su, ya ɗauki mutum 8,000 'yan sa kai, kuma ya bari kowa ya kama ya riƙa makami.
To amma ba kun zo kuna cewa su aje makamansu ba?
Shine mun samu sun aje, duk suna dawa da su, wasu sun dawo da su, amma har yanzu akwai bindigogi hannunsu. Abin da ya kabe su 15,000 duk wata zuwa na ni soke su, saboda su ne ke tsakwala. Amma da suka zo suka fahimci su ma suna son zaman lafiyar nan, suka to suka faɗa mana gaskiya, suka ce kuma su wallahi sun bari ba su kashe kowa, bindigogin su suka dawo mana da su, sun ka dawo aka ba hukuma su. Sau haka da 'yan sa kai da Fulani kowa na son zaman lafiya, kuma duk sun zo an rungume abun nan. To wani abun shine ya mu tsohon gwamna zahi na cewa ya ga cikin kankanin lokaci Allah ba mu iko an samu wannan sauƙi an samu. To suna bakin ciki da wannan na ganin cewa za a ce ya kasa shekara 8 ana salwantar da rayuwar al'umma, babu wani mataki da ya ɗauka. Mun kuma ga cikin kankanin lokaci mun ɗauki mataki wanda ya yi mamaki.